Jama'a, barkanmu da wannan lokaci da ke ta Rasulu da mutanenki da mutanenmu da ni da ke da mutanen Arewa Radio gabaki ɗaya. Dab da shigowa na ga irin su ɗan Jimma Yelo mai blouse Kantin Kwari ya bugo yake cewa a gaida mai ta Rasulu. Hashimu ɗan sanda da mutanensa a saye, a gaida musu ta Rasulu.
Ina ansa.
Sannan kuma akwai, wato ke dai ta Rasulun nan gara da ke tunanin faɗa sunan ki da baya da baki faɗa ba. Kwarai da gaske. Sannan kuma akwai Inspector Sirajo Wurma na headquarter 'yan sanda da ke Bompai Kano, shi ma ce a gaida masa ta Rasulu, ya ce kwana biyu. Muna godiya. Na ji baki kin manta da Inspector Tanko namu na gidan gwamnati.
To.
Babban kwamandan mu a wannan shiri na sa kai. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma akwai CSP Magaji Musa Majiya, shi ma masoyin wannan shiri ne Khadija. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma babanmu Alhaji Salisu Sambajo ya ƙara kira na, DJ.
To.
Daga ƙasar Masar, yana cewa a gaida masa yarsa.
Ina ansawa, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya. Da shi da sarkin fada. Kin san duk lokacin da muka yi masa fatan alheri na Allah ƙara lafiyan nan, sarkin fada yakan kira shi kai tsaye daga gidan shi da ke Sabon Titi. Ya ce ‘ya'yanka da Bashi da Khadija suna maka fatan Allah baka lafiya. Kuma kin san lafiya da kike ganin ta jari ne, wai Bahaushe ce wai jarin talaka nan. Na yi gyara a cikin wannan tafiyar. Shi ma wanda ba talaka ɗin ba, jari lafiya ai jarinsa ce. Da ta aka yi lafiya jarin kowane mai rai. Amma in ka ce lafiya jari, ai kowaye a jinsin mutane sai kana da lafiya ka kan iya yin wani abu. Kullum muna roƙo Ubangiji Allah ya wadata mu da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. DJ, yau ina ga kaman lokacin mu ba kaman irin na Litinin da Talata da Laraba ba ne. Ina ganin akwai kundin nishaɗi bayan mun gama.
Akwai kundin nishaɗi yau.
To sai mu bi abin yadda yake mu kai ga gaci.
A cikin shirin namu na Mu Tattauna na yau za mu kalli batutuwa na gida da na waje, amma za mu fara da batu da yake ɗaukar ɗumi yanzu.
A gidan?
A waje tukuna, sai mu dawo gida. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyara kafa da kafa Isra'ila domin rangadi a madadin Amurka kan halin da Isra'ila take ciki da kuma tabbatar mata da goyon baya da gudunmawa a kan wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗinawa.
'Yan Falasɗinu.
Kuma yanzu yanzun nan shigowarka aka gama taron manema labarai.
Wanda wa ya jagoranta?
Wanda shi Netanyahu, Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, Ya jagoranta tare da Blinken.
ya jagoranta. Wato kamar na haɗin gwiwa ne.
Haɗin gwiwa ne.
Kin san lokaci da irin wannan bakunta zaki ji an ce wai joint press conference.
Haka yake.
Kwarai da gaske.
To, kamar yadda nake gani, sai mutane suke kallon abin kamar ba sabo ba. Saboda a yadda shi Netanyahu ya fara jawabinsa, sai yake cewa, muna godiya ga Amurka da irin damuwa da ta nuna da tausayawa ga abin alhini da ya same su, su Isra'ilawa.
Su kaɗai kenan.
Sannan kuma isa ke da cewar duniya ta ga halin da Hamas ta samu a ciki. Kuma a dama mun faɗa, a yanzu ma muna sake faɗi, in ji Netanyahu, cewar za mu yi amfani da dukkanin ƙarfinmu Don mu kare kanmu, mu kuma tabbatarwa da duniya da abokan gabarmu cewar Su sani ba gudu ba ja da baya.
cewa don mu kare kanmu. duniya su sani.
Sannan kuma ya ce suna godiya ga irin goyon baya da nuna kulawa da Amurka take musu a da da irin kulawar da take musu a yanzu, da kuma kulawar da za ta yi musu a gaba.
da yanzu,
Haka ya ƙare.
Yawwa. To idan muka kalli abin da yake faɗa, masu fashin baki da waɗanda suka fahimci manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya da dangantakar diplomasiya da ke tsakanin ƙasar Bani Isra'ila da Washington, to ai ba za mu yi mamaki ba, saboda abin da Netanyahu yake faɗa tun gabatin Netanyahu ya zo duniya, shugaban baya suka faɗa irin su Ben Gurion. An yi su Ben Gurion sun yi zamani irin nasu, shugaba na farko tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila. An ga abin da irin su Menachem Begin suka da irin abin da su Golda Meir suka. Duk abin da ya faɗa maimaitawa ne, da irin abin da su Ariel Sharon suka, da irin su Ehud Barak, da irin su Yitzhak Rabin, da irin su Yitzhak Shamir, da shugabannin Isra'ila gabaki ɗaya wanda suka ɗauko sassala tun lokacin kafa ƙasar Bani Isra'ila. Ai sun sha faɗa kafin Netanyahu ya zo duniya, wasu daga cikin shugabannin suka gabata daga shekara ta 1948 zuwa yau. Wani dare ne jemage bai gani ba?
Sai na mutuwa ta sa.
'Yan Falasɗina ɗin nan sun sha azaba ko suna shan azaba har daidai maganar nan da nake a yanzu. Gabanin ma kafin Hamas ta yi tunanin kai musu sumami na yaƙin sunkuru. Babu yadda za a yi mutum ya zalunce ka shekara ɗaiɗaiɗai DJ har 75. Idan kika ɗauko ƙididdigar lissafi Ko minar jinni ne ma cike da ifritin, ki ce masa minar jinnin ki haɗe.
Ko ifriti ne wannan ai. Ai ya kamata isa duda.
Ya kamata ya saduda. Kuma a cikin jawabinsa wanda kika ɗan gutsuro kika faɗa, ya ce halin da Hamas ta jefa mu a ciki, a halin da Isra'ila ta jefa kanta a ciki.
Ashe?
Me ya kawo Hamas ta yi haka? Ai ba wani abu bane, mutumin da kake zaluntar jinsinsa da al'ummarsa, yau ka kashe, jibi ka kashe, gata ka kashe, ba tare da kwakwaran dalili ba. Ko sai aka yi aka zo aka same ku aka kakaba muku ƙasa ta Yahuda da ƙarfin tuwo da yaji. To wannan wani abu ne wanda yake Netanyahu ɗan adam da son zuciya irin tasa, ya je ya duba record, ya duba tarihi. Idan da za a ce a ƙirga hare-hare da makamai na zamani da duk wani abu da yake da alaka da cin zali da farmaki akan 'yan Falastini da basu yi ba basu gani ba, a yaƙe su da bindiga, a yaƙe su da rokoki irin naki, a yaƙe su da makamai masu linzami, a yaƙe su da irin su Tomahawks cruise missiles da sauransu. Amma su in suka tashi mai da martani, da harsashin Annabi Nuhu suke mayarwa.
Hoge?
Hoge kenan DJ. In kika tsaya kika duba, za ki ga da za a ɗauko ƙididdiga. Na tabbata yanzu idan da za ki shiga cikin Brookings Institution ta Washington, cibiyar binciken nan da ta shahara a duniya, za a samu miki wanda zai ɗauko miki ƙididdiga, statistical data, ƙunshin wani bayani na ƙididdiga dalla-dalla, hare-haren da cin zali da kisa da aka yi 'yan Falastinu tun daga shekara ta 1948 har zuwa yanzu. Za a baki ƙididdigar irin yanayin atrocities, abubuwa na zalunci waɗanda aka yi akan Larabawan Falastinu. Kuma a juya abin bakin ciki, saboda ba su da magoya baya a duniya sai 'yan alal akallin waɗanda ma ake ganin kamar ba su da yawan da za a riƙa lissafi da su a yatsu na hannu. Sannan kuma a ce a kira su 'yan ta'adda, a yi amfani da kafofin yada labarai manya na duniya a kira su 'yan ta'adda. Wai menene ta'addanci ne? Abin da ta'addanci yake nufi, in aka kalli a context, a yanayin yadda ƙasar Bani Isra'ila take cin zali, ai ta'addanci a Middle East, a Gabas ta Tsakiya, ya ƙare a gidan 'yan ƙasar Bani Isra'ila, su Yahudawa nan. Kuma idan aka duba press conference ne aka kamar na haɗin gwiwa na taron manema labarai tsakanin Tony Blinken, sakataren harkokin wajen Amerika, da shi Benjamin Netanyahu. Wani abu ne wanda shi saƙon da ya zo daga Amurka ta bakin Biden, maganar da shi Blinken yake magana ce wadda Amerika take da.
Shi Blinken abin da ya faɗa a cikin jawabinsa cewa bayan godiya ya yi murna da zuwa ita wannan ziyara da kai kaiwa Isra'ila. Kuma shi gare shi Isra'ila gida ce.
Kwarai da gaske.
Domin kakansa Bayahudi ne.
To kin ji magana inda take.
Kakan kakansa Bayahudi ne.
Bayahudi ne. Kin ji inda zancen ya fito.
Ya ce kakansa shi ma da ƙyar isha a wannan Yaƙi da aka yi na Holocaust.
Eh, na Nazi Holocaust, ƙwarai da gaske.
Allah ne dai ya masa yawan kwana.
Eh, ƙwarai, lokacin yaƙin duniya na biyu.
Wanda har ta kai haula ta yi tsaho aka samu su Blinken.
Eh, aka kawo yanzu.
Ice ya yi takaici, ya yi alhini halin da ya sami Isra'ila. Kuma an kewaya da shi, ya ga irin ta'annati da Hamas ta yi wa Isra'ila.
suka yi musu,
Sannan ya ce ya ga hotuna
masu tsoratarwa,
masu tsoratarwa, masu firgitarwa, yadda aka yanka 'ya'yan Banu Isra'ila. Ya ga yadda aka yi wa mata wulaƙanci.
Kimanin dubu da wani abu.
Sannan kuma ya ga yadda aka bi gida-gida aka yayyanka, aka karkashe mutanen Isra'ila wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ya ce wannan abin takaici ne. To amma dole ne Isra'ila ta tashi ta kare Kanta.
kanta.
Kuma za ta kare kanta tare da gudunmuwar Amurka.
Da sauran ƙasashen yammacin duniya ma.
Sai kuma ya ce amma yana fata dukkanin ɓangarorin nan guda biyu za su yi abin da ya dace
wajen
wajen kare kansu.
To, mu ɗauko magana da ya ce babansa bai hude, kakansa bai hude, kakan kakansa bai hude.
Kaga ko ai ba yaƙi Yahudawa ba.
Ba ya ƙi Yahuda ba. Biden ɗin shi ma haka ne, shi kansa Joe na Bretta Biden ɗin haka yake. Saboda to tun da ku haka ne, labidda akwai Yahudawa a Amurka waɗanda yau su suke juya duniya da irin arziki da Allah ya ba su, kuma su suke juya ita kanta siyasar Amurka. A cikin shirin nan mun sha faɗar tasirin waɗannan lobby ɗin na Jews da muke faɗa, waɗanda yau su ne political machine ɗin America, na'urar da take juya tafiyar siyasar Amurka. Ɗan takarar duk da ya zo da ko menene irin kimarsa da natijarsa, idan baya da goyon Jewish establishment ɗin da muke faɗa da ake cewa lobby, to ba zai sansani ƙanshin neman tunanin zai zauna a kujerar White House ba. Sannan kuma idan aka tsaya aka duba, wai shin a doro irin na zalunci, in kika duba maganar Blinken, kika kalli magana Netanyahu, ko kaɗan su ba su da damuwa.
Tara ce take dukan goma?
To yanzu lokacin da aka kai wannan hari da Hamas ta kai, hare-hare na mai da martani da su kuma ɓangaren Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila suka target nawa suka kai gurare a cikin dare, suna amfani da fighter jets na jiragen yaƙi.
Kafin a je nan ma, abinda kamar su manazarta suke kallo shine cewar wai wannan ikirari da Isra'ila take yi na cewar
kare kai,
ba kare kan ba tukuna.
Wanne?
An karkashe mata mutane, an yi wa mata wulakanci, an yayyanka yara, wai ina suke?
wulakanci,
A fito da hotonsu a nuna wa duniya ma.
E, banda ma a fito, ɗauki ma in an yi wannan claim ɗin, na yadda ita Hamas, ai abin da nake tambaya na ce, to shi kun mutumin da ka zalunce shekara 75, a fito da ƙididdigar zaluncin. Yanzu yau da a ce mutanen Hamas da mutanen Falastinu, tunda duk gabaki ɗaya magana ɗaya muke, su suka daɗe cikin shekaru 75 suna zaluntar su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila, da yanzu manya-manyan jami'o'in Amurka da Birtaniya da Faransa da cibiyoyin bincike irin su British Chatham House da sauransu da irin su Brookings, da tuni sun fito da ƙididdigar zaluncin, saboda zalunci ne shi ma.
Sai kuma mutane suke tambaya, suke cewa to ashe imin in maka ba laifi ba ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
A tsakanin shekarar dubu biyu da
Kuma wanzami ne baya son jarfa.
biyar ko takwas zuwa yanzu, alal aƙalla Isra'ila tana riƙe da mata, yara, maza Falasɗinawa a prison, a matsayin wanda ta riƙe su a matsayin fursunoni na babu gaira babu dalili, kuma har yanzu ba a san ma a wani hali suke ba.
hostages, ƙwarai da gaske. To ai kin san su
Wasunsu sun mutu, wasunsu sun zauce, wasunsu sun susuce, wasunsu sun haukace, wasunsu ga sun dai.
Ai shi Bahaushe ya ce shi gwano
Ba mamoro. baya jin warin jikinsa.
Baya jin warin jikin shi. Kuma in aka duba Amurka, ba kullum idan na ji ana cewa Amerika ta ce a gurfanar da shugaba, a bashi sammace bayyana a gaban kotunan Da suke sauraron laifuffukan yaƙi da ake kira war crimes ɗin na ICC, International Criminal Court. Na ce ai babu criminal ɗin duniya da ya wuce Amurka. Ƙasar da kuka riƙa goyon bayan su shekaru 75. Mun zana shugabannin Amerika na Cold War tun lokacin Truman. Tun shekarar da Truman yana kan mulki da ya fara amincewa da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila zuwa da duk shugabannin da suka gabata. Manufar Amerika a yankin Gabas ta Tsakiya ba ta taɓa canja ba a yadda take da alaƙa da dangantaka da ƙasar Bani Isra'ila. Irin makaman da aka girke mata tun can baya, tun wani kiyasi da aka yi a shekara ta 1962 lokacin shugaba John F. Kennedy. Daga lokacin da Kennedy, in kika gangaro baya irin su Dwight Eisenhower, kika dawo kan Truman. A lokacin ma abin da aka girke wa ƙasar Bani Isra'ila da sunan arms da aka ba su na makamai sai da ya kai kimanin dala biliyan 50 ta shekara ta 1962.
A cikin wannan yanayin da ake ciki, idan har ƙasashe da shugabannin duniya suna ganin cewar ya kamata a yi adalci, to me yasa ba za a yi adalcin ba? Abinda mutane suke tambaya shine cewar yanzu Amurka ta samu goyon baya daga babbar ƙawarta Isra'ila ta samu goyon baya daga babbar ƙawarta uwar ɗakin ta Amurka.
Kwarai da gaske.
Me yasa ba za a bari sauran waɗanda suke goyon bayan Falasɗinawa ba su kawo musu ɗauki, su kawo musu agaji, ko da na abin masarufi ne da magunguna wanda za su taimaki kansu da shi?
To an so a kawo ɗin ne aka yi wa Gaza ɗin ƙawanya, aka datse duk supply lines ɗin nan wanda dama a lokacin yaƙi don ana so a azabtar da ƙasa, duk routes na hanyoyi da ake bi ake kai kayan agaji za a datse su. An yi cutting ɗinsu off baki ɗaya fusa, an yanke su da duniyar waje.
Ƙawanya aka yi musu.
Ƙawanya aka yi musu. Inda adalcin ai ba za a yi haka ba. In kuma duk da za a yi adalcin a zaman shekarun nan da aka yi, ai da ba a yi zaluncin ba. Duk wanda zai zama adali ko kake kiransa me yasa bai adalci ko ka kiran shi ya adalci, da ya so ya adalcin da tun farkon tarihin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki da duk zaluncin da aka yi da duk shugabannin da aka yi. Abin tunawa a nan shine a cikin shugabannin ƙasar Bani Isra'ila ai an yi Yitzhak Rabin a cikinsu. Shi kadai da ya bujiro da aniyarsa na a samu zaman lafiya tsakanin Larabawa da su Isra'ila da Falasɗina, kisan gilla aka yi masa.
Isra'ila da Falasɗinawa.
Yaro ɗan shekara 21, Yigal Amir, ya ɗauki bindiga ya ɗana kunama ya kashe Yitzhak Rabin. Kuma duk wani shugaban ƙasar Bani Isra'ila da kika sani babu abin da yake ji yake kyama ya ji illa a ce peace deal, a yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Falasɗina da Isra'ila. Sannan kuma manufar Amurka bata canja ba. Kuma duk wata ƙasa da take duniya, in dai a taswirar diflomasiyyar duniya ne, babu wata ƙasa wadda muka sha faɗa a cikin wannan shiri wadda take da gata 'yan lele 'yar mowa wadda ko me kika yi baki laifi kamar ƙasar Bani Isra'ila. Kuma duk wani mutum, kowace ƙasa in ta ce za ta sa kafar wando da ƙasar Bani Isra'ila, in dai Amerika na da iko, to sai an nuna mata kuranta. Kuma in aka tsaya aka duba, ai zama ne aka yi, kuma mun sha faɗa, yankin Gabas ta Tsakiya, DJ, ba zai taɓa samun zaman lafiya ba matuƙar Amerika bata canja manufofinta a wannan yanki.
To misali.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa.